Abdullahi, wakilin shinkafar ƙasar Hausa, ya samu wata makaranta a nan jihar Kano wanda babu bencina a makarantar, babu bayan gida, ɗalibai suna zama a ƙasa, babu inda za su zaga su kama ruwa da sauransu. Wanda Nuhu Abdullahi ya cire zunzurutun kuɗaɗensa miliyoyi, ya je ya yi bencina a makarantar, ya ware kuɗi ya gina musu bayan gida. Bayan gidan ma inda ka san na hotel, har da sa irin wash hand basin. Kalla bayan gidan, barin yanko ku kalla, ku kalla. Wannan shine adalci. A watan baya ina ɗaya daga cikin wanda na fito na dinka ƙalubalantar shi don ya raba wa 'yan fim shinkafa. In zan yi zama mai adalci, yanzu kuma ya yi abin da a bayan muke ta cewa ga abin da ya kamata ku yi, ba ku ba wa 'yan fim ba, ku dinga raba wa talakawa ku taimake su. So ya yi adalci, shine mu fito mu ƙara yayatawa domin ya fahimci ga irin abin da muke buƙata ya dinga mana, kuma ya samu ƙarfin gwiwa ya ci gaba da yi. Nuhu Abdullahi, wayannan yaran da ka taimaka 'ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, kai ma 'ya'yanka ne, ƙannanka ne. Wannan abu da kai na cire kuɗinka ka taimaka wa 'ya'yan talakawa, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, ya ji kan iyayenka, ya raba ka da sharrin ƙarfe da sharrin mutum da sharrin aljan. Mun ji daɗin wannan abin da kai. Bai kamata dama aikin mai zama ƙalubalanta ba. Duk wanda ya abu mai kyau, wallahi sai mun fito mun faɗa saboda mu ƙara masa ƙarfin gwiwa. Kowa ya mai kyau yana so ka yabe shi ba. Allah ma idan yana kana so Allah ya cika maka burin ka, ya biya maka buƙatar ka, ya karɓi addu'ar ka nan take, yana buƙatar ka masa kirari, ka ce Allah kai ne Allah, Allah kai ne gagara ba kai ke yi, kai ke kashewa ka raya. Ka wa Allah kirari, sai kaga Allah ya amsa addu'ar ka. Ina ga bawan da Allah ya halitta? Nuhu Abdullahi yayi abin da ya kamata. Dama mu bakin shi muke ba. Abin da aka yi ne a lokacin bai mana ba, yanzu kuma yayi abin da ya kamata. Za mu ga munafukai wanda muka dinga yaɗa ya raba shinkafa, yanzu za mu fito mu yaɗa abin alkhairin da ya ko ba za mu yi ba. Allah ya saka maka da alkhairi. A rantse da Allah, in dai ba mu ba munafukai ba ne, in dai babu munafurci da hasada a ranmu, to a wannan karan dole mu fito mu yabi wannan bawan Allah. Wannan ita ce adalci. Lokacin da kai abin da ba daidai ba, a fito a gaya ma. Idan kai mai kyau, a fito a tabbatar maka mai kyau kai, irin abin da al'umma suke so, kuma muna tare da abin. Dan me? Dan mu ƙara maka ƙarfin gwiwa, ka ji cewa kaza mutane suke so, barin dinga musu domin su ji daɗi. Ni na fito na dinga ihu, Nuhu Abdullahi ya raba wa yan fim shinkafa don su tallata mana tsinannin shugabannu, kaza yayi kaza. Ba abin da ban faɗa akan bawan Allah nan ba, ba kalan cin mutunci da zagin da ban masa ba. Amma yau ina zaune kawai sai na ci karo da wannan bidiyon. Wata makaranta ce babu ajujuwa, ta lalace. Ya je ya sabanta makarantar, ya sai bencina sabbi na zamani ya sa, ya gyara ma yaran makarantar bayan gidansu, ya tara mutane da iyayen yara da malaman makarantar, aka yi bikin buɗe makarantar, ta zama sabuwar makaranta. Ai dole mu fito mu yaba maka wallahi. Dan da abun banza kai da yan TikTok ta ɗauka kai na kirki a ce ba za mu faɗa ba, wannan ba adalci ba ne. Ko a baya da muke kalubalanta, ba muna yi dan kiyayya ba ne, muna yi ne dan a gyara. Jama'a, Nuhu Abdullahi dan wasan Hausa ya gwangwaje wata makaranta da gyara da bencina da bayan gida da littattafan makaranta da waye da waye. Abubuwan da na ga yayi ba kaɗan ba ne. Allah ya saka wa Nuhu Abdullahi da alkhairi. Mu fa wannan shine abin da muke buƙata. Tun da dai wayannan mutanen kuna alaka da su, idan sun dan tsakuro sun tsakuro, ku samu ku tsakura wa talakawa. Yau gashi kayi abin kirki Nuhu, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifiyarka, ya ji kan mahaifinka, ya taimake ka, ya ƙara maka ƙarfin gwiwa a wajen wayannan ayyukan alkhairi. Wallahi da na ga bidiyon nan na ji daɗi a raina, na ji daɗi. Da haka ake samun duk wanda ya je ya samo kuɗi ta wani ɓangaren na siyasa zai zo ya taimaki al'umma. Mu dama abin da muke ihu kenan, a taimaka wa al'umma da talakawa. Eh, sai yasa nake ƙaunar Rara fa. Ku gaya wa kanmu, yasa nake ƙaunar Rara. Rara yau ni ne sanadin da na sa yake gina masallaci a jihar Bauchi. Har yanzu aiki ake ba a gama ba. Allah ya saka wa Nuhu Abdullahi da alkhairi. Duk wanda ya san ba munafiki ba ne shi, to ku kafe wannan bidiyon na Nuhu, ku nuna mai abin da ya mai kyau ne, a ƙara yaba masa domin zuwa gaba ma ya ƙara samun wata jami'ar gaba ɗaya ya gyara ta, ko ya siye ta ya gina ta ya mayar da ita talakawa. Wannan shine.